Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Azima da Aziza kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Da murnanta ta hau saukowa, tana zuwa daidai step ɗin tsakiya ta ji an fiskota an shige da ita ɗaki. Aka wurgar da ita ta faɗi ƙasa. Tana ɗaga kai ta ga Sumi da Sadi. Haɗe rai Azima ta yi tana shirin yin magana. Sadi ta ce, "Iye, ‘yar banza, me a hannunki? Kin ji ya gama kwakule ki sai ya baki me?" Ta faɗa tana sa hannu ta fiski wayar da ke hannun Azima. Tashi tsaye Azima ta yi, Sumi ta sa hannu ta yaye mata mayafi ta jefar. Azima ta dukar da kai. Maganar Almazin ne ya faɗo mata da yake cewa shi a rayuwarsa baya son rigima. Sannan yadda ya saka doka su daina shiga sabgar Azima. Haka ita ma Aziman ya ce ta daina shiga sabgar su. Idan kuma maganan aiki ne, to yanzu shi za ta dinga yi ma aiki. Tun da dama shi ke biyan ma'aikatan gidan. Tunawa da hakan ya saka ta faɗin, "Kun ga, bana shiga hidimar ku tun da Hamma Mazin baya son rigima. Ku bani wayata." Azima ta faɗa tana cije baki game da miƙa hannunta. Sadi ce take karewa daldaliyan wayan kallo ta ce, "Iye, waya mai tsada wa 'yar aiki? 'Yar aikin maƙi dahuma? To wallahi ba zan bayar ba. Fasa ta zan yi, duk abin da zai faru sai dai ya faru." Da sauri Azima ta ce, "Kar ki fara wannan kuskuren, dan na." Maganar ta ne ya tsaya cak sakamakon rotsa wayar da Sadi ta yi a jikin bango. Saurin zuwa ɗaukan wayan Azima ta yi, jikinta yana bari alaman ɓacin rai. Tana ɗaukan wayan ta ga ta ragargaje. Bata gama sai ta ɓacin ranta ba, ta ji an janyo wayar riganta. Waigowa ta yi ta ware blue eyes ɗinta akan Sadi. Sadi na ganin ido ya rine, ta yi saurin sakin wuyan Azima tana ja da baya. Ihu Azima ta saka ta haɗa hannuwanta biyu. Ta ɗaga hannayen nata sama ta tayar da guguwa. Ya ɗauki Sadi ya dinga buga ta da bango. Ihu Sadi ke yi. Yayin da Azima ta wurga wani bakin abu a bakin ƙofar ɗakin. Wanda duk ihu da kacaniyar da za a yi a ɗakin babu wanda zai je. Nan ta haɗa da Sumi ta dinga cin uwarsu. Kuka suke yi suna bata haƙuri tare da gaya mata ba san ita ba mutum bace ba, ta yi haƙuri. Azima da ta ƙara yin sama da Sadi, ta buga mata kai a silin. Fiskan Sadi duk jini ta ce, "Shin za ki iya maida min wayata ta koma yadda take? Na sha gaya muku, kar ku tunzura ni, kar ku san asalin wace ce ni, amma kun kasa fahimta. An gaya muku ko waye ne mutum? Balle ku ce za ku taka su son ranku?" Cikin kuka, Sumi ta ce, "Don Allah Anti Azima ki mana rai, ni wallahi yau ɗin nan bana kwana a gidan nan, gobe da sassafe kuma Katsina na yi. Wallahi har auren Hamma Mazin ɗin ma, ni kam na yafe." Sadima mai kwasar baƙauya ta ce, ita ma ta yafe. Sakinsa Azima ta yi suka zubo ƙasa sharaf kamar an watso kaya. Suna faɗuwa suka tattare kayansu. A daren suka fice ba tare da kowa ya sani ba. Sai mai gadi da kuma direba da suka ce masa ya kai su gidan wata ƙawarsu. Azima sai ta gargaɗe su cewa wallahi idan suka sake suka gaya ma wani abin da ya faru, sai ta mai da Sadi kunkuru, ta mai da Sumi kwaɗo. Jin haka yasa suka ce bakin su ƙanin ƙafarsu. Bayan sun tafi, Azima ta ɗau wayarta, ta sa hannu ta shafe kayanta, ya koma kamar babu abin da ya same shi. Ta yi hanyar ɗakin da ta kwanta, tana murmushi tana kallon wayar. Wajen kusan 12 da 'yan mintoci, ta gama daddannawa ta ajiye, ta lumshe idonta alamun bacci ya zo, sai ta ji wayar tata tana ƙara. Dubawa ta yi tana hararan wayar. To waye kuma a wannan lokaci? Ta tambayi kanta. Ɗagawa ta yi kamar yadda Almazin ya nuna mata, ta sa a kunninta. Da masifa ta fara tarban wanda yake kan layin. Dalla waye a wannan lokacin? Baka iya haƙura ka kira gobe ne? Ko baka san yau na karɓi wayan ba ne ba? Idan Hamma Mazin ya sani, ai sai ya ƙwace. Idan kuma ya ƙwace, ko ma waye kai, Allah ko a ina kake, sai na maida ka burgo. Dariyan Almazin ta ji, ta zara ido ta ce, "Hamma Mazin, dama kai ne? Baka yi bacci ba? Ina dai ba wani abun kake so ba." Ajiyan zuciya ya sauke mai ƙarfi ya ce, "Na kasa bacci ne, shi na ce bari na kira ki mu yi hira." "Oh, to ina jin ka." Hira suka hauyi kowannensu ya saki baki. Almazin yana son gaya wa Azima yana son ta. Amma sanin ba kowane lokaci take saiti ba. Za ta iya tsince masa notunan kai ta dabka masa a tafin hannunsa. Shi yasa yayi shiru suka ci gaba da hira har wajen 2 dare. Harbi suka ji ya fara tashi a gidan. Almazin ya ce, "Ƙaran me haka?" Subhanallahi, ba dai barayi ba. Azima, kar ki fito. A'a, Hamma Mazin, kai ɗin ka sauko. Azima na ce miki karki. Na ce maka ka tsaya ko? Ta faɗa a tsawace tana ajiye wayan ta fito. Fitowanta ya yi daidai da ɓalla ƙofar falon da suka yi suka shigo. Duk da ƙofar security door ne. Suna shigowa da Azima suka fara cin karo. Duk sun rufe fuskokinsu suna riƙe da bindigogi.
Azima suka cafka suna tambayanta ina mai gidan. Ta ce baya nan. Ogansu ne ba da umarni a shiga lungu da saƙo a fita da mutanen gidan gabaki ɗaya har da ma'aikatan. Hakan kuwa aka yi, aka fito da ma'aikata, sannan aka sauko da su maman Bina da maman Hanan. Hanan da Hanif duk aka fito da su. Bindiga aka ɗaura maman Hanan a goshi ana tambayanta ina Almazin. Kafin maman Hanan ta yi magana, Azima ta kuma faɗin baya nan. Da ƙarfi babu ko alaman tsoro a tattare da ita. Almazin kuwa yana aikin dambe da ƙofan ɗakinsa wanda ya kasa buɗewa. Maman Hanan jin bindiga ya saka ta faɗin. iPad ɗin Almazin yana saman nasu, don haka yana can sama. Nan ogan ɓarayin ya ce a hau sama a duba. Dama waɗanda suka hau da farko ba su da wannan step ɗin ba. Wani ke faɗin yau za su cika aljihunsu da kuɗi a wannan gidan. Azima ta ce, idan baka cika aljihunka da kuɗi ba, ni na maka alƙawari zan cika maka shi da gubar dafin maciji. Kai, wannan yarinya bata da kunya fa. Wai ke bakinki baya shiru ne? Zan fasa miki kai da bindiga fa. Cewar wani daga cikin barayin. Ogan nasu ya ce, ku ƙyale ta, mun san irin su ai. Bari mu karɓi abin da ya kawo mu. Daga nan sai mu raba ta da bakin nata har abada. Mu yi mata fyaɗe, mu yi gaba. Wani kallo Azima ta yi musu, tana shirin yin magana ta ga an fito da Almazin ana jansa. Ranta ne ya ɓaci ganin yadda ake fiskar shi kamar wata kaza. Gaban ogan aka kawo sa, ya ɗago ido ya ga ahalin gidansa a zube a ƙasa an kewaye su da bindiga. Azima kuma ana riƙe da ita. Dan Allah, kar ku yi wa kowa komai please. Almazin ya faɗa hankalinsa a tashe. Wani dariyar mugunta ogan nasu ya saki ya ce, abin da ya kawo mu ba mai tsanani ba ne ba. Kuɗaɗe ne kawai zaka ba mu, sannan mu yi wannan yarinyar fyaɗe mu kama gabanmu. Zara ido Almazin yayi, jin sun ce za su yi Azima fyaɗe. Haƙuri ya hau ba su, amma da shike zuciyarsu ta riga ta bushe da rashin imani. Suka ce babu abin da ya dame su. Almazin ya ce su faɗi kuɗin da zai fanshi Azima da shi. Nan suka faɗa masa wani zunzurutun kuɗi, wanda idan ya ba su ya kwashe kuɗin akaunt ɗinsu kaf kenan, har ma da gidan da suke ciki a yanzu. Zufa ce ta wanke wa Almazin jiki. Ya ce musu bai da wa'innan kuɗaɗen a gida, sannan kuɗin da ke cikin akaunt ɗinsa bai kai wannan ba. Suka ce ƙarya yake yi, idan babu kuɗi a gida to ya musu transfer. Ko da yana da shi ba zai bayar ba. Azima ta faɗa jikinta yana rawa saboda baƙin ciki. Izuwa yanzu ya ci a ce kaf ta sare barayin nan, amma fitowar Almazin shi ya dakatar mata da komai. Ai kuwa idan bai bayar ba, lahira za ta yi baƙo. Ke kuma za mu yaga yaga da ke. Idan kuma kin ci musu, ya kuma faɗin cewa bashi da wannan kuɗin da muka tambaye shi ya gani, don ko biyar ba za mu rage ba. Shiru Almazin ya yi. Zuwa can suka ce yana ɓata musu lokaci, akwai gidajen da za su je. Almazin ya ce, wallahi kuɗina na akaunt ɗina bai kai haka ba. Ku yi haƙuri na baku kuɗin duka, amma bai kai yadda kuke buƙata ba. Amma lalle ka raina mana hankali. A wannan babban gida naka zaka ce baka da kuɗin da muka tambaye ka? Ashe kuwa baka son rayuwanka da na wannan yarinyar. Ku kashe sa. Ogan ɓarayin ya faɗa. Daga Almazin suka yi aka saita masa bindiga. Ganin haka ya sa da sauri Azima ta rintsa idanta, hannunta ya kama da wuta ta ciki. Saurin sake ta wai da suka riƙe ta suka yi, sakamakon wani bala'in zafi da suka ji a tafin hannunsu. Rintsa ido Almazin yayi yana kalmar shahada. Ji yayi karan an saki kunamar bindiga. Kafin bullet ɗin ya shiga jikinsa, Azima ce ta fara shigewa jikin nasa. Bullet ɗin ya shige ta ta baya. Saurin buɗe ido Almazin yayi ya ga Azima a jikinsa. Da alama bullet ɗin jikinta ya shiga. Azima! Almazin ya faɗa hankalinsa a tashe. Da sauri ta sa hannu ta shafi fiskarsa nan ya kafe. Sannan ta juya ta watsa su maman Hanan wani bakin hayaki. Nan su ma suka kafe. Sannan ta juyo ta kwashe gashin fuskanta ta nannaɗe. Ta waro blue eyes ɗinta. Dan idan bata ci ubansu ba, hankalinta ba zai kwanta ba. Bakin ciki zai iya sawa ta sari kanta ma ta mutu. Su kuwa barayi tsayuwa kallon bala'i da ikon Allah suke yi. Wani gurnani Azima ta yi ta juya nan ta zama macijiya. Ƙaryan iskanci nan suka hau ihu. Ta ce, kamar yadda baku da imani, haka nan ni ma bani da shi. Nawa kan ma yafi naku. Ruwa biyu, Azima, Azima banjo macijiya, ni macijiya ce. Ta faɗi tana bin su da sara. Sai da ta sare su kaf, sannan ta naɗe su kaf ɗinsu da jelanta. Ta sulale ta ja su suka bar gidan. Bacewa ta yi da su ta kai su jeji ta watsar da su sannan ta komo gidan. Nan ta samu mai gadi a some an harbe sa a kafa shi ma. Ba ta yi ta kansa ba ta koma ciki. Ta samu har yanzu suna daskare. Hannu ta sa ta shafe jinin da ke wajen tas, sannan ta watsa wasu maman Hanan wani bakin hayaki. Nan take ta sake su. Almazin kuwa ƙara shigewa jikinsa ta yi. Ta shafo fiskansa nan shi ma abin ya sake sa. A firgice ya riƙo Azima wacce ke sulalewa a jikinsa. Ya yi saurin haɗe ta da ƙirjinsa yana ambatar sunanta. Ɗago kai yayi bai ga kowa ba ya ga wayan. To me ya same sa?
Sai ka ce wanda komai na jikinsa ya tsaya na wucin gadi. Su maman Hanan kuwa masu fitsari a jiki da masu kashi duk sun yi. Hadiza kuwa cewa ta yi, wallahi yau gidansu za ta tafi. Dan daren nan babu abin da ta gani sai bala'i ido da ido. Almazin na ɗaukan Azima suka fito gaba ɗayansu. Nan ya iske mai gadi a kwance, shi ma an harbe shi a ƙafa. Kwashe su ya dukkansu ya kai su asibiti. A lokacin da ya fito ana kiran sallan assalatu. Bayan sun isa asibitinsa, duk 'yan gidan aka hau ba su taimakon gaggawa. Shi kuwa cikin emergency ya wuce da Azima. Shi da kansa ya hau mata aikin cire mata bullet ɗin da ya shiga bayanta. Duk abin da yake yi tana jin sa sarai har ya gama mata komai. Allura ya ɗauko zai mata, ta sauri riƙe masa hannu tana girgiza masa kai. Da sauri ya hau kiran sunanta. Murya can ƙasa ta ce, "Hamma, kar ka min allura, zai cutar da ni. Jikina ba na allura ba ne, kar ka min dan Allah." Hawaye Almazin ya goge yana gyaɗa mata kai alaman ba zai mata ba. Duba agogo yayi ya ga 7 yayi. Don haka ya wuce masallacin da ke cikin asibitin yayi sallah. Sannan ya komo ya duba lafiyar kowa. Ya ga kowa lafiya, hatta mai gadi an cire masa bullet ɗin yana zaune. Sai a lokacin ya ji ya samu nutsuwa. Ya kira jami'an tsaro ya shaida musu abin da ya faru. Bayan ya gama musu bayani, ya tuno ashe ya bar wayarsa a gida. Dan da wayan asibiti ya kira jami'an tsaron. Kasancewar akwai wa'inda ya sani a ciki. Wayar wata nurse ya karɓa ya saka nambar Nawas ya hau kira. Sai da ya masa kira uku kafin Nawas ya ɗaga. Almazin ya ce, "Dut, ni ne." "Kai Dut, jiya muna magana da kai ka ce zaka kira ni baka kira ni ba. Ni kuma na ta kiran ka baka ɗaga ba. Ina fatan dai komai lafiya." "Eh to, da sauƙi dai." Nan Almazin ya ba wa Nawas labarin duk abin da ya faru. Hankali tashe Nawas ya ce gashi nan tahowa Kano. Almazin ya ce, "No, wallahi kar ka zo. Don't worry, we are safe now, alhamdulillah. And kar ka gaya momi, I'm sure hankalinta zai tashi. But still, zan taho jibin insha Allahu. Na saka jami'an tsaro a cikin lamarin. Please, kar ka damu, ina lafiya." Nawas ya ce, "Please take care of yourself." Daga haka suka yi sallama. Sai wajen ƙarfe 4 kafin su gama watsakewa, sannan suka dunguma suka yi gida. Har lokacin 'yan sanda suna zagaye da gidan. Nan makota suka hau musu jaje, ana musu Allah ya kiyaye gaba. Nan police suka ba wa Almazin rahoto akan cewa sun san barayin sun jima suna aikata barna. Amma yanzu sun nemi su sun rasa. Amma za su ci gaba da zurfafawa a bincike. Godiya Mazin ya musu, sannan ya ce musu yana buƙatar matakan tsaro a gidansa. Nan DPO ya shaida masa babu komai. Sannan ya kamo Azima wacce take zaune a mota ya fito da ita. Suka shiga ciki. Ɗakinta ya kai ta ya kwantar da ita. Sannan ya kalle ta ya ce, "Me yasa kika tare min harbi?" "Ni ma ban san me yasa na yi hakan ba, amma na ji a jikina ba zan iya bari a harbe ka ka mutu ba." Shiru Almazin yayi sannan ya tashi ya fita. Sai dare tukunna, maman Hanan da maman Bina suka hau neman su Sumi da Sadi. Ko da aka kira wayar su cewa suka yi sun jima a Katsina. Na aka ba su labarin abin da ya faru. Sadi ta ce, "Ashe da rabon ba za mu ga masifa biyu ba. Mun ga ɗaya, kun ga ɗaya. Maganan auren Almazin kuwa mun yafe, Allah ya ba mu wani. Kar mu zo, mu ci kuɗi ba, mu mutu a banza. Sai an jima anti," suka kashe wayar su. Bayan kwana 2 Azima ta warware, sai shirin tafiya Kaduna ake yi gobe. Har yanzu kuma ba a samu rahoto akan barayin ba. Su Almazin za su tafi gobe shi da Azima. Su Hajiya Lawiza kuwa sai ana gobe ɗaurin aure za su je. Da washe gari kuwa kamar yadda Mazin ya ce wa Azima ta shirya akan lokaci. Hakan ce kuwa ta kasance. Karfe 8 suka kama hanyar Kaduna. Gaban Azima sai bugawa yake yi. Ita ma Aziza yau da bugun zuciya ta farka. Duk ba da sanin maganan aurenta da Nawaz ba, duk wannan hidiman sai a daren jiya. Tun 9 suka tafi gidan gyaran jiki da lalle, dan idan ba su yi yau ba, gobe Sultan ta ce ba za ta fita ba. Mom kuma ta ce dole sai an yi walima gobe, tunda jibi ne ɗaurin auren, Juma'a kenan. 10:30 Almazin suka iso. A lokacin gidan ya fara cika da mutane 'yan biki. Yana shiga ciki yayi fakin motarsa. Bugun zuciyan Azima ya tsananta. Kallon ta yayi ya ce, "Menene?" Girgiza masa kai ta yi alaman babu komai. "To fito." Suna fitowa, Nawas shi ma ya fita daga faɗinsa zai shiga wajen mom. Ta kira sa ne sai hangi aminin nasa. Da sauri ya zo suka rungume juna. Ya ƙara yi masa jaje. Bai lura da Azima da ke makale kanta na mugun juyawa ba. Ga jiri, ga zufa. Har sun fara tafiya, Almazin ya waigo ya ce, "Azima?" Da sauri Nawas ya juyo ya kalle ta. Tana sanye da black shadow a idanta. Fuskanta a buɗe ne, amma ta yi rolling ɗin gele mai rufe rabin fiska. Ƙura mata ido Nawas yayi ya kalli Almazin ya ce, "Wace ce wannan?" "Zan faɗa maka anjima, yanzu dai mu shiga ciki. Azima, mu je ko?" Jinjina kai tai tana gaishe da Nawas. Ya amsa mata ba yabo ba fallasa suka shiga ciki. Suna shiga aka hauyi wa Nawas tsiya. "Ango ango, aure ba shiri lokaci guda? Mun zata ai sai mun buga maka gangan goro."
Ashe yanzu kuwa Almazin zamu bugawa. Cewar tsofaffi, su dai dariya suka yi suna hawa sama. Azima tana bin su a baya. Ɗakin Mom suka shiga da sallama. Mom ta amsa tana yi wa Almazin oyoyo. Gaishe ta yi ta amsa cikin kulawa tana faɗin, "Kaga ikon Allah ko? Abokinka zai yi aure. Da ina shirin takura muku, ashe Allah ya riga ya yi ikonsa. Yanzu ma kai zan takura mawa. Na so a ce tare za ku yi aure wallahi." Mom, ba komai ai, komai lokaci ne. Ni ma rana ta tana nan zuwa insha Allah. Amma dai ba wannan Alishan ba ko? Nawas ya faɗa yana hararan Mazin. To wai kai ina ruwanka ne? Mom, ki masa magana. Eh, kuma gaskiya ne, ina ruwanka? Kai zaka zauna masa da ita ne? Mom ta faɗa tana ɗaga kai. Ta kalli Azima da ke tsaye a bakin ƙofa kanta a duke, jikinta yana rawa. Wace ce kuma wancan? Momi tare muka zo da ita. Ina Sultana? Ayya, sanda zuwa ɗiyata. Mom ta faɗa tana kurawa Azima ido, ganin wani sayartaccen kamanni da suke yi da Aziza. Dukawa har ƙasa Azima ta yi ta ce, "Ina kwana Mom, mun same ku lafiya?" Hakan da ta yi ba ƙaramin daɗi Almazin ya ji ba. Mom ta ji muryan ma irin na Aziza, amma sai dai Aziza ta fi ta sanyin murya sosai. Alhamdulillah, gashi kin zo, su Sultana sun tafi gidan lalle da gyaran jiki. Amma zo mu je sai na nuna miki ɗakin su Sultana sai ki zauna ki jira su. Ko kina so a kai ki gidan lallen ne ke ma a miki? A'a, ban ma taɓa yi ba a rayuwata. Zan jira su ɗin kawai. Mom ta yi murmushi ta kama hannun Azima. Carab idan ta yi sauka kan zoben hannun Azima, iri ɗaya sak da na Aziza. Kuma Aziza ta ce sadda aka haife su, kakansu Ardo she ba wa hajjansu ta saka musu a hannunsu. Daurewa mom ta ce, "Ya sunanki?" Azima. Masha Allah, Azima suna mai daɗi. Azima wa? Azima Banju. Ba iyakar mom ba, hatta Nawas wanda yake kokonto, sai da ya waigo a firgice. Da ƙyar mom ta iya riƙe kanta tana murmushin yaƙi. Ta rungumo Azima ta kai ta ɗakin su Sultana. San ta komo ɗaki ta samu Almazin, yana tambayan Nawas me yake damunsa. Mom na shigowa, Nawas ya miƙe yana faɗin, "Wallahi ita ce mom, ‘'yar uwan Aziza ce." Allah alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mom da Nawas suke faɗi. Almazin da kansa ya shiga duhu ya ce, "Don Allah mom kuma bayani ku fidda ni a duhu. Dama Aziza tana da ‘'yar uwa ne?" Mom ta ce, "Dole zan maka bayani, amma kafin nan a ina ka san Azima, a ina ka same ta?" Bai ɓoye musu ba, aiki take yi a gidansa. A can ma ya same ta. Don tun baya nan su maman Hanan suka gaya masa sun ɗauki sabuwar mai aiki. Har zuwa sanda ya dawo da shaƙon da ya shiga tsakaninsu. Allah kenan mai yin yanda ya so, haƙurinka baya faɗi ƙasa banza. Allah ya taƙaita mana wahala. Cewar mom tana jinjina kai. Zama suka yi, nan mom ta warware Almazin komai, ba ta ta ƙara ko ta rage ba. Almazin ya zara ido ya ce, "Kenan mom, Azima da Aziza macizai ne? Sannan ‘'yan biyu ne?" Mom ta gyaɗa masa kai. Kenan Azima ba Azima bace Banju ne? Mom ta ƙara jinjina kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom ta ƙara da cewa, wannan shine dalilin da ya sa auren Nawas da Aziza ya tashi babu shiri, don yin jihadi ya taimaki Aziza. Jinjina kai Almazin yayi ya ce, "Idan har amini na zai yi wannan aikin ladan ba tare da ya faɗa soyayya ba, ina gani da na fara son Azima. Sannan ta taimake ni, da ba dan sanadinta ba da yanzu ɓarayin nan sun kashe ni." Nan ya ba wa mom labari. Mom ta hau salati tana sanar da Ubangiji. Sannan ya ƙara da cewa, ta taimake ni, ta ceci rayuwata yayin da suka nata a cikin hatsari. Mom, ina son Azima, ina son ta, ina so kuma jibi nima a ɗaura min aure da ita, amma kar ta sani. Kamar yadda Banju shedanin aljani ne zai iya kashe mu idan har ya san da hakan. Sannan ya kamata a gaya wa Aziza kar ta dawo gidan nan, don kar su haɗu da Azima har sai bayan an ɗaura aure. Mom ta ce, hakan ma shawara ce mai kyau, idan ya so idan aka ɗaura auren, washe garin ranan sai mu shirya mu tafi Yola. Ko kuma da an ɗaura kawai sai mu wuce, tunda Aziza ta ce a cikin jeji suke. Sai ku shirya mota mai ƙarko da zai kai mu. Za mu tafi da Malam Yunusa da ƙanin mahaifinku, da kuma Hajiya Lawiza ko kuma Hajiya Luba. Eh, hakan ma yayi mun, cewar Nawas. Na suka gama tsara abin da za su yi. An gama yau Aziza lalle tana zaune, ita kuwa Sultana ana wanke mata nata. Gajiya da zaman Aziza ta yi ta ɗan jinginu tana lumshe ido. Tana lumshe ido, wa za ta gani? Azima ta hanga. Wani ajiyan zuciya ta sauke ta ja numfashi ta buɗe ido ta ce, "Azima." Sultan ta ce, "Azima kuma? A ina kika ganta?" Wallahi na ganta Anti Sulti, ina rintse ido na ganta. Ina zuwa, bari na sake dubawa. Rintse ido ta ta shafo tafin hannunta, nan ta hangi Azima kwance a gadon Sultana. A hankali ta buɗe ido ta ce, "Azima a gida kuma? A ɗakinki? A kan gadonki?" Sultana za ta yi magana wayanta ya ƙara.
Tana dubawa ta ga mom ne. Saurin ɗauka ta yi ta sa a kunnenta. Ta yi sallama, mom ta ce, "Sauraron da kyau, Sultana." Nan mom ta yi wa Sultana bayanin komai, sannan ta ce idan sun gama su biya gidan ƙawarta wajen Hajiya Biba, su ajiye Aziza sannan su dawo. Yanzu Sultana, ki yi wa Aziza bayanin komai yadda na miki. Mom na gama faɗin haka ta ajiye waya. Sultana ido ta buɗe ta kai bakinta saitin kunnen Aziza. Ta yi mata bayanin komai dalla-dalla. Ita ma Azizan ido waje ta kalli Sultana. Sultana ta jinjina mata kai. Ba su gama ba sai gab magariba. Don haka ko da suka tashi suka biya suka ajiye Aziza a gidan Hajiya Biba. Su kuma suka wuce gida. Ko da suka isa, Sultana bata nuna wa Azima komai ba. Ta yi maraba da ita ta hau janta a jiki. Nan sanarwar auren ya koma na mutum uku. Kai yasa, abu namu maganin a kwaɓe mu. Wannan aure ai namu ne, ko ya kuka ce masu sauraro? Duk ba za a bar mu a baya ba. A ce har da Azima za a ɗaura wa auren nan, ai kun ga ai kenan kawai. Da fatan dai za ku shirya anko ɗinku, domin fa yanzu mun bar Kano, mun bar Kaduna, za mu wuce Yola ne, a can za a je a fafata. To, mu haɗe a wajen ɗaurin aure. Kafin nan bari in je a naɗa mun goggoro na don wannan auren na zuwa ne. To duka duka anan zan dakata masu sauraro, sai mu tara a gobe a wajen ɗaurin aure. Insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.
Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum.